Na samu sama da ₦40,000 a cikin kwana ɗaya a cikin wannan website mai suna Owo Daily ɗin nan. So in dai kun biyo ni daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda za ku fara aiki da wannan website ku rinƙa samun kuɗi ba tare da kun sha wani wahala ba. Na farko, da Allah wanda suke bibiyar wannan channel tamu mai tarin albarka, Kino Update Academy. So in baka yi subscribing da wannan tasha tamu ba, da Allah ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana like. Idan kana tambaya, ka zo ka ajiye mana a comment section. Sannan kar ku manta, akwai sabuwar channel ɗinmu da muka yi muku bayani mai suna All Social Media Solution, wanda za mu ke gabatar da sauran update ɗinmu a wanda ya shafi kan waya da internet, ba wai ɓangaren samun kuɗi ba, ɓangaren yadda za ka koyi waya da sauran content creator, da yadda kai ma za ka ke iya haɗa bidiyo yadda za ka ke samun ƴan silalla ba tare da irin wannan wanda muke kawo ba. So hanyoyi da dama da ake samun kuɗi suna da yawa online. Da Allah masu so su yi registration za su duba comment section. Sannan wannan sabuwar tasha ta muna so a kai mana ita mutum 1000. Yanzu muna da mutum 500 da ɗan wani abu, muna so ta kai 1000 kafin nan mu fara ɗora bidiyon mu masu amfani. A yanzu haka na yi bidiyoyi guda biyu, ɗaya wanda za ka yi promoting ɗin bidiyon ka na TikTok, ko kuma yadda za ka nemo jama'a, ko kuma yadda za ka ba da talla, ko kuma yadda bidiyon ka zai tafi viral. Sannan na nuna yadda ake buɗe USA account, TikTok account wanda suke biya na America. Sannan na yi bidiyo yadda za ka ba TikTok account ɗinka kariya ba tare da wani ya ƙwace maka account ɗinka ba, ko an maka hacking da sauransu, ko an biyo maka ta wata hanya an raba ka da account ɗinka, ko kuma account ɗinka ka sauke ka kasa login ɗinsa. Duka na yi bidiyo a wannan sabuwar tashar. Za ku samu link ɗinta a ƙarƙashin comment section ko a description na wannan bidiyo namu mai tarin albarka. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu na wannan bidiyo da za mu nuna muku mai suna Owo Daily, wanda ake samun 'yan silalla. Kai tsaye abin da za ka yi shine za ka danna wannan three dot ɗin kamar yadda kuke gani. Idan ka danna shi kamar yadda kuke gani, zai nuno maka. Idan ka danna shi kai tsaye, abin da zai nuno maka, zai nuno maka guri kamar haka. Abin da za ka yi shine nan gurin na farko za ka sa sunanka complete, sai guri na biyu za ka sa email ɗinka, sai nan ƙasa za ka iya sa wata inkiyar ka. In mun ce inkiya, username kenan. Username abin da ake sa, za ka rubuta suna ne kuma sannan ba za ka ba da gap ba, sannan farkon sunan kar ya zama babba. Kamar yadda zan nuna muku, saboda abin da yasa kuka ga kwana biyu ba ma rubuta yanda ake yi, a YouTube suna yawan yi mana warning wajen ɗora bidiyoyi idan muna nuna information. Kai tsaye abin da za ka yi, bayan ka sa sunanka a farkon nan, ka sa email ɗinka a wannan option na biyu, ka sa username ɗinka a option na uku, ku tsaya ku kula da kyau, ina yin bayani yadda ya kamata. Wannan na farko za ka sa sunanka da na babanka, sai option na biyu za ka rubuta email ɗinka, sai option na ukun nan za ka sa username naka. In mun ce username, inkiya, za ka iya sa kamar ni, kun ga sunana Habibu Yahaya, amma ina amfani da King Update da sauransu. To in King Update ɗin za ka sa, ba za ka ba da gap ba. Kowane irin suna ne dai, ba za ka ba da gap a tsakiya ba, kamar yadda in ka sa sunan babanka za ka ɗan matsa ka sa na babanka, a'a, a haɗe za ka yi su. Kai tsaye bayan nan za ku ga a next two step, za ku ga yanda kuma za mu kai tsaye. Bayan ka sa wannan option ɗin ya kawo ka, zai bayan ka wuce wancan option ɗin zai kawo ka wannan gurin kamar yadda kuke gani. Wannan gurin a yanda kuka gan shi a haka za ku yi amfani da shi kamar yadda ya nuna muku. Za ku ga a saman nan an rubuta step 2. So wannan step 2 ɗin, a yanda kuka ga wannan option ɗin na farko kamar yadda kuke gani, zan taɓa shi. A yanda yake a haka za ku bar shi ɗin nan, ba sai kun canza ba. Kun ga zan iya canza, amma a yanda yake nan haka za mu bar shi. Abin da za ka yi shine sai ka danna wajen nan da ake rubuta number, ka sa number wayarka. Kana sa number wayarka, sai ka danna next. Kai tsaye bayan ka sa number wayanka, option na biyu nan gurin kawai zai kawo maka. Gashi nan a saman nan za ku ga an rubuta step 3. So a wannan step 3 ɗin, abin da za ka yi shine za ka rubuta password ɗinka kamar yadda kuke gani. Za ka rubuta password ɗinka a nan, nan sai ka maimaita. Mun sha gaya muku, idan za ku sa password, abin da za ku rubuta, idan sunanka kamar Musa, in ka sa Musa sai ka sa at. Menene at? Wannan at ɗin ta email, ko kuma ka sa 1234, amma dai ka samu wani abu wanda ba suna bane ba dai, character. Idan mun ce character, abin da ya danganci dot ko at ko slash, wanda dai ka san ba za ka manta ba. In ka sa sai ka maimaita a ƙasa. Bayan ka sa, kana danna next, zai nuna maka guri kamar yadda kuke gani haka. So na farko za ku ga username ɗinmu ya yi daidai, sai email ɗinmu ya yi daidai, sai username ɗinmu shi ma ya daidai, sai number wayar mu ta yi daidai kamar yadda kuke gani. Abin da za ka yi shine kawai ga wani guri nan da aka rubuta alamar agree ne ɗin nan, wannan gurin sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. Zan nuna muku, sai ka danna shi. Kana danna shi kamar yadda kuke gani.
So kamar yadda kuke gani, na danna shi ya cike. Sai kuma ka zo ka danna "I am not a robot" ɗin nan, shi ma sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, zai zagaya. Kai tsaye yana zagaya, zai nuna muku guri kamar haka. So yana cike ga na ƙasan nan, ba wai back ɗin nan za ku danna ba, ga submit nan a ƙasa, submit and complete ne registration, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. So in dai ka biyo mu, za ka iya danna saving, kai saving ɗin wannan password ɗin naka, domin da duk sanda za ka shiga sai ya kai ka direct. Kai tsaye za a yi ma notification a email ɗinka, sai ka taɓa notification ɗin, sai ka shiga email ɗinka kamar yadda kuke gani. Kai tsaye zai kawo ka wannan message ɗin da kuke gani, za a yi maka shi a email ɗinka. Abin da za ka yi shine kawai sai ka danna wannan verify email ɗin nan. Wannan verify email ɗin kana danna, abin da zai nuna ma kawai kai login ɗin account ɗinka kamar yadda ka yi register da password ɗinka kamar yadda kuke gani. Zan kai ku in nuna muku yadda za ku. Kai tsaye in ya kawo ka gurin kamar yadda kuke gani, zai nuna maka ka sa email ɗinka da password ɗinka. Bayan ka sa, sai ka danna "I am not a robot" ɗin nan, shi ma ka kuma danna shi. Abin da za ka yi, ga wani guri nan da aka rubuta login in nan, login in ɗin nan shi za ka taɓa kamar yadda kuke gani. So kana danna shi, har ila zai kawo ka guri kamar haka. To a nan fa ake yin ta. Wannan website, magana ta Allah, sai ka biya kimanin ₦5,400 shine za su baka dama ka fara aiki a cikin wannan website. Amma gaskiya su ba sa bada ƙaramin aiki. Aiki daga kan ₦100 abin da ya sama, ba sa bada wai ƙaramin aiki irin ₦20, ₦30, ba haka suke bada aikin su. Ayyukansu da suke bayarwa daga kan ₦100 abin da ya kai 200, 300, haka har sama, har da aikin ₦1,000. Wanda duk in ka yi complete ɗin wannan task ɗin and task ɗin, za ka yi earning ɗin wannan kuɗin, kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za a sauke maka kuɗinka account ɗinka. Kai tsaye zan nuna muku yanda za ku je ku saka kuɗi a wannan website ku maida shi premier, ma'ana a ba ku damar yin aiki a cikin wannan website. Kai tsaye abin da za ka yi shine yana kawo ka wannan option ɗin da kuke gani kamar yadda kuke gani, a haka za ku bar shi. To da ka yi rijista a haka zai kawo ka, za ku ga a na saman can kamar membership ɗin nan, a shi za ku bar shi kamar yadda kuke gani. Ga Owo Daily ɗin nan, za ka iya maida shi nan, amma dai a taƙaice dai in ka maida shi Owo Daily ɗin nan, gashi can kuɗin ya kai wajen ₦16,200. Shi yasa to muke cewa mutane su yi amfani da membership ɗin can kamar yadda kuke gani. Sai ka danna shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna, abin da za ka yi, duk wannan option ɗin ka bar shi a yanda yake. Abin da za ka yi, ga wani guri nan da za ka ɗan cike wannan gurbin, wannan mai alamar zero ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Kana taɓa shi, kai tsaye abin da zai nuna ma gurin activation membership ɗin nan, gashi nan a nan ƙasa, gashi nan na yi muku arrow, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Kana taɓa shi, kai tsaye zai ɗan yi scrolling, zai yi searching, sai ka ɗan bashi lokaci. Da ka ɗan bashi lokaci, zai kawo ka guri guda uku kamar haka. So za ka iya amfani da ATM ɗinka, za ka iya amfani da bank transfer, za ka iya amfani da code transfer, ma'ana USDC ake cewa ko menene. To amma mu za mu yi amfani da wannan na tsakiyar, wannan da kuke gani na tsakiya, da shi za mu yi aiki. Kai tsaye ka danna shi kamar yadda kuke gani. Kana danna shi, zai nuno maka guri kamar haka, za ka karanta. To kun gani a nan ma har da charges ɗinsu da sauran bayanansu, abin da za ka tura ₦5,500 da naira 8. Yanda fa yake haka za ka rubuta. Idan ka sa 500, za ka iya asarar kuɗinka. Yanda yake za ka sa ₦5,500 da naira 8, haka za ka saka. Abin da za ka yi shine za ka ga wani guri nan, gashi nan wannan option ɗin kamar yadda na nuna muku a baya. To su irin wannan abubuwan an nuno maka kamar an baka dama, ka yarda da abin da aka gaya maka, eh na yarda, kawai sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa, zai nuno maka kai choosing ɗin continue ɗin nan, sai ka taɓa continue kamar yadda kuke gani. Kana taɓawa, shi ma zai searching kamar yadda kuke gani ba tare da ya ɓata lokaci ba. To abin da za ka yi shine nan da kuke gani, ga account number su nan, a VPD ne, Microfinance Bank ne, ban san ma wannan bank ɗin ba gaskiya. Sai sunan mai bankin, zaka ga KPY ne, Owo. To abin da zaka yi shine sai ka matse account number kamar yadda kuke gani. To gashi nan, kana taɓa ma account number kamar yadda kuke gani, da ka taɓa ta sau ɗaya ta kwafu. Kana taɓa ta, sai ka je account ɗinka. Idan ka je account ɗinka ka sa, sai ka yi searching ɗin wannan bankin nasu da kake gani. Zaka iya matsewa ka kwafi sunansa kamar yadda kuke gani. So ga tambarinsa nan, gaskiya ma na gane bankin nan, ni ina yawan transaction da shi. Ga tambarinsa nan, saboda ku gane aka sa tambarin bankin a sama. So bayan ka je ka ɗora account number, ka sa wannan Account number ya nuna maka sunan bankin, sai ya nuna maka sunan mai banki. To in baka iya rubuta kuɗi ba, za ka iya matse wannan kuɗin da kuke gani, ka matse shi kamar yadda kuke gani. Idan ka matse shi kamar yadda kuke gani, kawai ka yi copy, ka je ka yi paste. Kana yin pasting, bayan ka tura, menene za ka yi? Sai ka zo ka danna wannan gurin da kuke ganin ɗan alamun time yana tafiya ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, 'yan mintuna kuɗinka zai shiga insha Allahu. Next video zan kawo muku yanda ake aiki da wannan website insha Allahu ba tare da ɗaukar lokaci ba. Duk wanda suka amfana da wannan bidiyo, da Allah shi mai 'yan uwa sharing, domin yana da matuƙar amfani. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku King Update. Wassalamu alaikum.